بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رآه نزلة أخرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهبر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Asabar 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 8 ga watan 5 na miladiya 2021. Yau muna cikin daren 27 ga Ramadan, daren saukar da Alƙur'ani, daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahrin. Yan uwa, muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah wadda aka ba manzo Allah ita, kuma muke jin daɗin ta. Musamman muna cikin wannan sura wacce take da fito mana da kadari da kima ta Sayyidina Rasulullah. Amma kuma sai dai mai ta kalmar ɗan Hausa yake cewa wake ya yi ‘ya'ya, damo ya makance. To wannan daman ba makancewa yi ba da idansa, sai dai wato wani al'amari ne gadara gadare ya yi, ji Bahaushe. Muna jin daɗin wannan sura ƙwarai da gaske, amma kuma gashi shi zaman wato zama na 29 ne wannan zaman, gobe zai zama na 30 ne. To saboda haka za mu taɓa abin da muka taɓa, domin surar ishara kurin take yi ga jarumin sai na Rasulullah. Wan najm idan hawa ce, suratul najm ce, inda Malamin Shawul Islam da ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya zo magana mu'jizozin manzo Allah, sai da ya ambaci wannan sura ya ce wa ma dalla qahal hashimiyu wa ma gawa fa suratu wan najmi tilwan wa tafahami. Ya kawo wannan ya ce suratul najmi zaka je ka karanta, kuma idan ka yi karatun ka yi karatu cikin fahimta, ka yi karatu da fahimta, domin nuni kawai sura take yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan sura, fa'auha ila abdihi ma auha, ya yi wahayi ga bawansa irin abin da ya yi wahayi, wannan abin dai, wannan abin dai, haka aka yi, kuma haka yake ba bayani. Yawwa ma to aka ga wannan kenan aya ta 10. Sai Alƙur'ani ya sake ce maka ma karabal fu'adu ma ra'a, tunanin zuciyarsa ya gaskata 100% cikin abin da fu'adu ɗin ya gani. Shi ma me ya gani, yadda dai hakan hakan. Sannan sai ce afatumarunahu ala ma, shin kwa ja in ja da shi ku yi kokonto cikin ma yara, cikin abin da yake gani, yake gani fa gani yake yi, ba mara haɗin ba, yara titir yake gani. To Shawul Islam cikin nan ya ce Musa huwa kalimullah, Annabi Musa shine mai zance da Allah, wanda Allah ya zance da shi. Kallama wal haqu, Allah ya yi magana da Annabi Musa alayhi salam. Yan uwa, muna maraba da masu kallon mu kai tsaye yanzu, mun ma manta wallahi, tafiyar ta yi tafiyar ruwa da mu, saboda surar ba za ta gamu ba a bana, sai yadda Allah ya shirya, kuma sai mai tsawon rai. Saboda haka masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk duniya, in sharɗi ya cika a shafin isar da saƙon manzo Allah na fasahar sadarwa, Shafin Facebook na Shura TV ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, za ka iya kama ma da kake, ko yan Aminu Mai Diwani TV, ko shafin YouTube na Aminu Mai Diwani, ko Amina A, ko wanda suke samu a manhaja na WhatsApp ko Telegram, ko dukkanin dandalai da ake samu, ko waɗanda suke nasharawa kafafen yada labarai na cikin Najeriya da na waje. Allah ya saka kowa da alheri. Maganar nan ta sayyidina Rasulullahi dai ita ce muke ciki, dama kuma a ciki muke. Allah ya raya mu a cikin ta, ya kashe mu cikin ta, ya taso mu cikin ta. Albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato yara yana gani ne sallallahu alaihi wasallam. Wala Musa salam sai ya ce Annabi Musa alaihi salam Allah ya yi magana da shi ba da an samu 40 laila. Shi Annabi Musa sai da ya azumi dare 40 har da wuni, wato adadin azumin mu na kwana 80 yayi, saboda dare da wuni duk azumin yake. Annabi Musa alayhi salam sai da yi wannan azumi dare da rana. Mu iya wuni muke yin azumi, tunda Allah ya ce wa kulu sharbu ta tabayyana lakum al-khayt abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atumu siyama ila layla. Allah ya ce mu da dare yayi shikenan azumin mu ya kai. Amma shi Annabi Musa har daren aka hada masa, sai da ya kwana 40 dare da wuni, azumi 80 kenan, saboda su gana da Allah. Shi kuma manzo Allah cikin daren aka gama komai yi kafin kibta da bismillah, tunda ai sura ta ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Ai laylan din wani ba'azi ne, wani dan yanki ne kit a cikin daren, wai bai fuka miƙe ka zauna ba. In ka daɗe a guri guri yayi ɗiri, to bai fuka miƙe kafin gurin ya huce ka da ka zauna ba. Allah ya taka duniyar birki da falakinta da komai, aka tsaya cak sai da ya gama ɗaruruwan shekaru dubunnai, sannan aka sake ta ta ci gaba. Annabi ya ci gaba da lamarinsa. Eh, na Allah kenan, eh, masoyin Allah kenan. Annabi Musa kwana 40 ya ce idza ja al-lailu nufdiru, mu ku azumin mu da dare ya zo sai mu sha ruwan mu, mu ci abinci. Amma da wato kusatuwa da iyalai duka alkur'ani duk sai da ya bayani, ya ce al'ana ba shi ruhunna ko. Annabi Musa kwana 40 ɗin nan cikin dare, wato saboda ya samu zancen Allah ne ba, saboda su zance da Allah. Shikenan Annabi Musa ya tafi zuwa inda aka yi alkawari za a gana da shi. Allah sai ya magana da shi a Turi Sina. Dutsen Turi Sina ɗin nan wanda gashi na Shehu Salam ya kashi a yanzu yana ƙasar jamhuriyar Misra. Da zo wani bawan Allah daga Agege yake mun waya, wai dutsen nan na Turi Sina a ina yake, a wani guri yake ne dam? Eh, na ce masa yana ƙasar Misra, saboda kasu kawai ban ga gurin ba, amma dai na ce yana ƙasar Misra, la'akari da Annabi Musa Misra ya rayu kuma ya je Madina, ashe kwana yake. Dandanan na je waya sai na shiga duniya ne ma, sai na gano dutsen da abin da duk dutsen, sai na ga dutsen kai tsaye tukuna. Allah ya sa mu ashe zan zo yau, Allah sai na ga dutsen. Ka san duniya tana tafin hannu yanzu, komai kake da buƙata. Ni ma din yanzu ana gani na a gaba da gurin Turi Sina din. Yawa, saboda haka Turi Sina a jamhuriyar Misira yake. Saboda haka Annabi Musa sai ya faɗi ya suma lokacin da ya ce yana son ganin Allah, shine munajatin da ya a Turi Sina. Shehul Islam ya ce muna wucewa ta wajen dutsen a hanyar mu ta aikin haji. Eh, ya ce to idan kai mu ƙarana dangane da matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da aka ba annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kololo kololuwa sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ganawa da aka yi da shi a fawqal arshi aka gana da manzon Allah. Kaga babu muƙarana da ganawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganawar Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya faɗi ya suma da ya ce yana son ya ga Allah, amma shi manzo Allah ta kai ma za galbasaru, ganinsa bai kauce ba, wa ma daga kuma bai wuce inda ake so ya gani din ba. Ya ga abin daidai da yadda ake so ya gan shi a daidai. Abin da ya je gani ya gani kuma daidai wa daida, kuma cikin hankalinsa da jikinsa shi din ya gani. Yawwa, ya gan shi, shi ya gan shi. Sannan da ya gan shi, Allah a haƙƙin Annabi Musa caye lan tarani, ba za ka ganni ba, haƙƙin Annabi Musa. Amma shi manzo Allah sai aka faɗa a haƙƙinsa ma kadhabal fu'adu Ma ra'a, tunanin zuciyarsa ya gaskata abin da ya gani. Kaga wannan bambanci ne tsakanin waɗannan mukamai guda biyu, tsakanin kalimu da habibu. A fili kuma abin yake. Allah ya sanya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tunanin zuciyarsa, tunda ya ce tunanin zuciyarsa ya gaskata abin da ya gani, ko kuwa ya sanya tunanin zuciyarsa a cikin ganinsa, tunda ya ce ganinsa bai kauce ba kuma bai wuce inda ake son ya gani ba, inda aka saita ganin ya gani nan ya gani, sallallahu alaihi wasallama. Shi kuwa nan Musa ya faɗi ya suma da aka yi tajalli a gare shi. Saboda haka ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan mi'raji, ya wuce samman sammai suka gana da Allah, an bai wa matafiyi tsaraba. Bayan ya ga abin da ya gani, sai aka bashi tsarabar da zai kawo mana. Tsarabar da zai kawo mana, ya wuce mala'iku an jera su kamar dai yadda ake ikitibasi a rayuwa. In wani shugaba zai zo, sai a jera 'yan sanda, sifareti, sojoji, immigration da wane ne, har scout, boy scout da cadet, duk su fareti. To sai aka jera junudullah, wato sojoji rundunar Allah kenan, jundullah kenan, mala'iku. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Su mala'iku su ne wato rundunoni na Ubangiji. Sai aka jera su suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fareti. Wasu suka tsaya can ba ruku'u, wasu suka yi ruku'u, wasu suka yi sujjada, dama ka sufofi suke. To wannan fareti da aka yi manzo Allah, sai abin ya ba manzon Allah sha'awa. An gaida manzon Allah, an sara masa. To wannan tsayawan mala'iku da tsayawa da ruku'u da sujjada da zaman tahiyya sai ta kayatar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to ga tsaraba nan, a dinga gaida ni. Sallolin 50 aka ba manzon Allah. Tunda da ya je wannan Isra'i, a sama ta ɗaya ya gamu da Annabi Adamu, a sama ta biyu ya gamu da ainihin wato Annabi Haruna ne ko Annabi Yusuf, a sama ta uku ya gamu da wato Annabi Haruna alal hakikati, a sama ta huɗu ya gamu da Annabi Idris, sama ta biyar ya gami da abin da ya dan tafiya mun kurin, ya dai gamu da annabawa, a sama ta hida ya gamu da Annabi Musa alayhi salam, sannan a sama ta bakwai ya gamu da Annabi Ibrahim alayhi salam. Wato sama ta ɗaya annabi Adam ya gamu da ita, sama ta biyu ya gamu da Annabi Yahaya da Annabi Isa alayhi salam, a sama ta uku ya gamu da Annabi Yusuf, a sama ta huɗu ya gamu da Annabi Idrisu, a sama ta biyar ya gamu da Annabi Haruna, a sama ta shida ya gamu da Annabi Musa. Kai, na tuna wallahi.
Allah kara lafiya.
Wallahi na tuna, na tuna. Yawa, kaji yanda aka yi. Yawa, sama ta ɗaya Annabi Adamu ne, ta biyu Annabi Isa da Annabi Yahaya ne, ta uku Annabi Yusuf ne, ta huɗu Annabi Idrisu ne, warafana wa makanan aliya, na tuna, warafana wa makanan aliya. Sama ta biyar Annabi Haruna, ta shida Annabi Musa, ta bakwai Annabi Ibrahim. Saboda haka duk ya gansu sun gaida shi da irin gaisuwar da suka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi Musa ya yi raja'in ya ga Allah, kamar yadda yake cewa arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila jabali fa in sakara makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sayqa. To Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam sai zamana wannan munajati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je fadar Allah ya karɓo salloli, da ya zo gurin Annabi Musa ya ce ya akai? To shi na jin diririn ganin Allah nan, tunda annabi ya je ya gano masa, to shi kuma sai ya ga annabin. Shi Annabi Musa kenan. Ya aka yi? Ce ai an bani tsarabar sallah. Yace nawa? Yace 50. Yace kai, na an je jarraba ni fa akan lamarin Bani Isra'ila fa sun sha wahala, wani lokaci sai su dinga warware alƙawura, ka je ka ce a rage. Manzo Allah ya koma aka rage masa sallah biyar a wata ruwaya, amma mafi ingancin ruwaya goma goma aka rage wa manzo Allah, daga ƙarshe aka rage biyar. Ya zo gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce a koma, manzo Allah ya koma, har sai da aka rage sallah 45, aka ban mana biyar. Wannan wuni da kwana da ake yi sallah biyar, wato a salawatul khams, ala salawatul khamsi da hari wa hafizu. Saboda haka daga ƙarshe Annabi Musa dai shi bai gaji da ganin manzon Allah ba, ya ce a koma a rage daga biyar ɗin. Sai manzo Allah ya ce ina jin nauyin Allah wallahi.
Na je an rage, na je an rage, na je an rage, ni wallahi nauyi nake ji. Sai ma Hatibi yake cewa to ai mun zartar da lamarin mu. To wannan faretin mala'iku ne ya kayatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato watar da zikirin Mustafa dahara rahati. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da wannan sallah. To Annabi Musa ya dosani wannan haske a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cikin hikimomin da yake cewa wato aje a rage sallah. Har Annabi Musa ya ga falaloli na al'umman manzon Allah, yake cewa shi ina ma ɗaya ne daga cikin al'umman manzon Allah. Ba wai dan ya raina matsayinsa ba, annabi ne, manzo ne, yana daga cikin ulul azmi, kuma yana da ka shine kalimullah, amma haka ya buri ina ma ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah. Je dai kar mu manta mun ji tambayar da yawa Imam al-Ghazali, yawa tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. Tunda suran nan ba gamuwa za ta yi ba, kurin sai ne abin da ya yiwu kawai. To ba gamuwa za ta yi ba a wannan shekara. Saboda haka Annabi Musa ya burin ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzo Allah. Ya ce wal Mustafa sallallahu alaihi wasallama ma za ka basaruhu wa ma daga, amma ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idansa bai kauce ba kuma bai wuce yadda aka ce gani ba. Wala qadara ahu, hakika manzon Allah ya ga Jibrilu, nan Jibrilu ne ittifaqan. Eh, ya ga Jibrilu nazalatan ukra a wani karo na daban, a ina? Inda Sidratul Muntaha, a gurin Sidratul Muntaha. Amma daga nan ya tsaya shi ma. Ai daga nan Jibrilu da aka ce ai gaba, wani ce a'a, ai nan in na ƙara gaba ƙone azam. To tafiyar fa yanzu kamar yadda Hausa suke cewa in ruwa ya gyaru sai kwarawan asali. Yanzu kwarawan asalin ne za a yi gaba da sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam inda Sidratul Muntaha.
عند سدرة المنتهى.
Ai ni ta nake ka ja ai tafiya, ni ma tafiyar ruwan zan yi da kai bakka a nan, amma kai ko ni ma bakka zan wa ma minka illa laka maqamun ma'lum. To ja dai inda Sidratul Muntaha ko sake ja alaga wata kala.
عند سدرة المنتهى.
A nan gurin ya bar Jibrilu, shine karatun yau. A nan aka bar Jibrilu, a nan gurin Sidratul Muntaha. Ana ta Sidratul Muntaha wato magariyar tikewa. Magariyar tikewa, me ake tikewa a gurin? A nan mala'iku suke tsayawa. Eh, a nan mala'iku suke tsayawa, daga nan ba gaba. Lamma usire bihi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da aka yi Isra'i da manzan Allah, domin usriya ana an gina shi mabani lima yahuli, wannan kuma ya ce asara bi abdihi, ma'alumi kenan. To da ma'alumin da majahulin duk dai Allah ne. Eh, wato shi ku Annabi Ibrahim ta inni zahibun ila rabbi, ni zan kama da kaina zan tafi. Shi kuma Allah shirya shi aka ce mu tafi kawai, ba a dirya ko ina ba sai a fadar Allah. Yayin da aka yi Isra'i da shi aka yi tafiyar fis samawati, a sammai, sai aka je gurin wato shajaratul nabak, wannan bishiya ta ainihin magariya, an yaminil arshi, a damar al'arshi. Nan gurin la yatajawazuha ahadun minal mala'ika, ba wani mala'ika da yake tsallake wannan magariya ta tikewa, ba wani mala'ika da yake tsallake ta, wa gairihim, ko ma wani mala'ika, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai fa manzan Allah. Wannan haka Imamu Nawawi ya kawo a cikin sharhin hadisin nan na cikin Sahihi Muslim, hadisin 234. Abdullahi dan Abbas ya faɗa da kuma mafassara Alƙur'ani, tunda daman dai shine tarjuman Alƙur'ani na farko wanda maza Allah ya masa addu'a. An sa mata Sidratul Muntaha ne saboda li'anna ilmal mala'ikati yantahi ilaiha, iyaka kololuwar ilimin mala'iku daga nan ya tsaya, ba sa gaba, daga nan aka ajiye su, ba za su yi gaba ba, a nan aka ajiye su. Walam yatajawazha ahadun illa Rasulullah, babu wata halitta da ta ba tsallake wannan gurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya zaba Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ya kara wa Annabi wasila da fadila. Ke ka fahimci to anan kaga anan aka bar Jibrilu, kaga daga inda aka bar Jibrilu ai ba anan aka gana da manzon Allah ba. Ashe kenan an yi gaba daga nan, dan kaji an ce an gani shikenan ai.
Yau an kaji an ce manzo Allah ya ga Allah na tafiya, shi Jibril kam an bar shi tun a Magariyar Tikewa, ana aka bar shi. To da manzo Allah ya gaba kuma nan daga shi sai mai shi.
عندها جنة المأوى.
Ita wannan ainihin wato Magariyar Tikewa, a nan aljannan matattara take. Ita wannan aljanna a nan ne mala'iku suke taruwa da rayukan shahidai da rayukan masu tsoron Allah. Shine ma'awa ɗin, wato matattara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Hakika abin da ya lulluɓe wannan bishiyar shi ya lulluɓe ta ma dai. Eh, ka gai gane yawa ma ya gashi abin da ya lulluɓe ta shi ya lulluɓe ta min khalqillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
ما زاغ البصر وما طغى.
Idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su kauce ba ko ba su wuce inda ake so su gani ba, sallallahu alaihi wasallama.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu ba'abodi ko ba'ari daga ayar ubangijinsa, ayoyi masu girma. Ya ga abubuwa na mamakai na malakutu, ya ga rarrafu koraye wanda wannan rarrafu girmansa ya cika sassan sama. Shi ko Jibrilu daman an gaya ma tun a baya yana da fuka-fukai 600, tuntuna a gaya ma wannan. Daga nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi gaba da manzan Allah, gaba ɗayan manzan Allah, da jikinsa kuma da ransa, da ruhinsa da jikinsa, wanda wasu ke ta a kawalai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Isra'in nan a mafarki aka yi da manzan Allah ba da jikinsa ba. A'a, magana mu'tamada, tabbatacciyar magana, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jikinsa da ruhinsa. Domin aka ce abdu, shi abdu ba a cewa abdu sai abin da ya haɗa ruhi da jiki. To shi kuma Allah abdu Allah ya kira shi a wannan tafiya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikinsa wata jawaza samawati wal arsha, amma ya tsallake sammai din da al'arshi da kursiyu, har ma da mustawan din, ya je inda ba kai shikenan. Yawa shine abin da ake so a kawo maka. Wa wasala ila al-hadarati, yawa ya sadu zuwa inda aka so a gana da shi. Wara'a ma ra'a, kuma ya ga abin da ya gani min al-ayati, daga ayoyin nan, ayoyin ubangijinsa masu girma. Wato anan shi Annabi Ibrahim idan an zo matsayinsa shi kuma can an yi magana akan lamarin Annabi Musa alaihi salam, to yanzu a zo magana Annabi Ibrahim, saboda akwai waɗanda suke da wani irin tunani, wasu dole sai sun kwakulo wani abu cewar akwai annabin da ya fi Annabi Muhammadu girma. Babu shi. Su wai abin damun su yake yi, in an ce annabi yana da girma sai abin ya dinga damun su. Shi sa za ka shi salam kai ce Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak, in dai abu halitta ne annabi ya fi shi. To ana da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama laqad ra'a min ayati rabbil kubra, sai aka ce min ayati rabbi, ai wai su sai suka kamar suna da makama. To a nan gurin Annabi Ibrahim ma kenan ya ma fi Annabi Muhammadu girma daraja a gurin Allah. To me ya ɗauki hankalinsu? Sai abin da ya ɗauki hankalinsu an ce ra'a min ayati rabbil kubra, ai shi annabi ta aka yi min ayati rabbi tabi'idiyya ce, daga wani ɓangare ba annabi ya gani, ba fa duka ba. Shi ko Annabi Ibrahim ta kawo kazalika nuri Ibrahim malakutar samawati wal ard, haka muka sanar da Annabi Ibrahim malakutar samawati, mulkin sammai da kasai gaba ɗaya, li yakuna minal muqinin, dan ya zama ya sakan gace. Shehul Islam ya ce haba, malakutar samawati fa aka ce mulkin sammai da kasai, sama da ƙasa. To shi kuma ta aka min ayati rabbi, ayatul rabbi da malakutar sama wa eh
Ƙara lafiya.
Eh, to ka gani, tunda ita suratul Isra ta ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila masjidil aqsa alladhi barakana lahu linuriyahu min ayatina. Kaga nan ma min ayatina din ta zo. To ayatina da min ayati rabbihi da rabbihi din ai lamiri ne na ga'ibi. Waye rabbihi? Allah. Ayatina waye na din? Nahnu Allah. To a fasara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ayoyin Allah, shi kuma Annabi Ibrahim ya ga ayoyin sama da ƙasa.
A cikin halittar Allah sama da ƙasa ba wani abu ne ƙwaya biyu ba? Waye san adadin halittar Allah kuma? Shi ayar Allah ya gani, Annabi Muhammadu. Shi ku Annabi Ibrahim ayoyin malakutin samawati wal ardi ya gani. An gane? To bambanci kenan. Ai ba sai an tambaye ka da Allah da sama. Ai ba sai an ma wannan tambaye ba laga wata malam. Yawwa, ba a da buƙata, sai dai kawai gidan mutum ya rufe, sai ya dinga bincike, binciken da zai wahalar da kansa, ya wahalar da halitta kuma masu ƙananan tunani. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyin Allah ya gani. Aw min ayati rabbi haqqan inna Ibrahima ra'a malakuta samawati. Na ma gama jawabin. Da yake baba ne ya rubuta. Wato inna Ibrahima ra'a malakuta samawati wal ard laysa fihi tab'idun, wai a nan ai ba ɓangare. Wal Mustafa sallallahu alaihi wasallama allazi ra'a fihi min at-tab'id, ai da ya gani ɓangare ya gani. Walakin al Mustafa sallallahu alaihi wasallama ra'a ayat rabbi, ai ɓangaren ayoyi ne na Ubangiji ya gani. Laysa malakutun samawati ba, ba ya malakutun samawati ba, ayoyin Allah ya gani. Ayatul rabbi allati la nihayata laha, ayoyin Allah ko ba su da iyaka. Fali haza da kala, saboda haka ne abin ya shiga min ɗin nan, wato haza yu'kidu anna maqamahu fawqa maqamil khalil. Wannan ya nuna maka maqamin Annabi sallallahu alaihi wasallama sama da maqamin Khalilullah yake, shine Annabi Ibrahim. Dama kuma daga Annabi Ibrahim a girma kololuwa an gama, annabi ne a gabansa, sai an yi ƙasa ake samun Annabi Musa alaihi salam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wannan tafiya da shi. To shi Alqur'ani kullum wato wani siyaki ne da shi na balaga. Wani lokaci a cikin ishara ake ƙure maƙaryata. Ai kafirai ake gaya waɗannan wanda suke ja in ja da lamarin Annabi. In ba a manta ba, Suratul Tsura da muka fito, wasu suna cewa su ba za a yi kaza ba, ba za a naɗa Annabi Muhammad ya zama annabi ba, suna ta ja in jadi. To kuma wannan sura sai ta zo sai ta ɗaga darajojin manzan Allah. Babu wani mutum daga annabawa manzanni ulul azmi da ya ga Allah. To Allah ya ɗaga manzan Allah. Daman kullum kamar yadda muka faɗa ko muke faɗa, babban kaya babban gammo. Gwargwadon yanda ake wa bawa imtihani, gwargwadon yanda ake ɗaga darajarsa, kuma gwargwadon yanda kake so ka rufe bawa, to sannan kuma Allah ya so ɗaga shi sai ya fito da shi. To Allah sai ya ce ne:
أفرأيتم اللات والعزى.
To kaga nan raddi Allah ya bayar. Ina so yan uwa masu kallo da saurare su tattaro hankalinsu. Tunda Allah ya tafiya da manzan Allah, har mala'ika Jibrilin an ƙyale shi inda aka ƙyale shi. An tafi daga Allah sai manzan Allah, kuma sun gana da Allah, sun yi zance da Allah, Allah ya bashi tsaraba ya kawo mana. To kafirai, wa yake ta maganar Lata da Uzza? Kuna wani kare Lata da Uzza, wannan matsayin kun isa ku shiga tsakanin Allah da manzan Allah? Wace ce Lata, wace ce Uzza? Shine karatu. Wa yake maganar Lata, wa yake maganar Uzza? Ga Allahu, ga Al'azizu. To shine abin da tarjamar wannan karatun yake. Wa yake maganar wata Lata, wa yake maganar Uzza? Me za ku gaya mu akan Lata da Uzza? Shine akbiruni, me Lata, me Uzza, me Manata?
ومناة الثالثة الأخرى.
Wace ce Manata? Su sun ce Lata wai sunan Allah suke iktira'i. Lata tana nufin Allah, Uzza tana nufin Al'azizu, Manata tana nufin Almannan. Shine Allah ya karyata su. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo fito Makkata, kamar yadda Shehul Islam yake magana a nan, cewa saboda tsantsar wautar kafirai da kansu suke kwakular dutse ko su sassaka itace, kuma wai sai su ce wannan abin shine Allah su. Ai a hankalce idan na sami itacen marke ko na ɗorawa ko na bagaruwa, na sare shi, na sassaka ne masa kafa da hannu da idanuwa, ai ni ne ubangidansa. Ai ni ne ubangidansa, ai ba shi ne ubangidana ba. To amma jahilci da hamaka kafin zuwan manzo Allah fa, saboda tsantsar san Balarabe bauta gunki, in zai tafiya fa da duwatsu yake tafiya, da duwatsu a jaka. A lokacin ibadarsa yayi, sai ya ajiye dutsen ya masa ibada, ya masa ibada, ya ce ya taimake shi, ya bashi ruwa, ya bashi abinci, ya bashi lafiya, kuma ya gama ya jefa dutsen a jaka ya gaba. Kaga dabbanci ya tabbata. Hatta kai a cikin hadisin na Sunan Tirmizi, Larabawa yana daga cikin al'adarsu, wani lokaci idan ma balarabe ya rasa me zai bautawa daga duwatsun, sai ya tara ƙasa, sai ya taɓi nonon raƙuma, sai ya tuwon ƙasa. An san tuwon ƙasa ai, sai ya tuwon ƙasa na rairayi da nonon raƙuma, in ya cuccura cuccura, to sai kuma ya bauta masa. In ya gama kuma shi kenan. To kaga wannan ai akwai dabbanci. Wasu su ana daka musu dabinai ne, a samu dabino lubiya, a cire ƙwallayen sosai, a dake shi ya lukui-lukui, sai a zo a mulmule shi, a yi kai a yi kafa da sigan mutum sak, shi kenan ya zama Allah. Kuma in an dake shi, wani ma zuma ake sa masa, wani haɗa da mai, shi kenan. Ai Sayyidina Umar ai ya irin ya kawo kaya irin wannan lokacin da yana khalifancin manzo Allah bayan wafatin Sayyidina Abubakar. Wani lokaci Sayyidina Umaru sai ya dinga yin dariya, wani lokaci kawai a ga yana dariya, abin yana baiwa sahabbai mamaki. Wani lokaci kawai sai na Umar ya ta dariya, ta dariya, wani lokaci kuma sai ta yin kuka, ya ta yin kuka. Sahabban lokacin sai suke tambaya sa, ya amiral mu'minin, mun ga kana dariya wani lokaci, wani lokaci kuma sai ka dinga yin kuka. Sai ce akwai abin da yake sawa nake kuka. Kafin in musulunta, mu nan Larabawa ba ma son haifa mana ya mace ko kaɗan. In aka haifa mutum ya mace, guduwa yake ta wasan ɓuya da mutane, shi ya fi son haifa masa namiji. Sai ce yana daga cikin abin da muka yi kafin mu shiga musulunci. Kuma ya kasance abin da yake faɗa, ya ce kafin ya shiga musulunci, kar mu manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-islamu yajibu ma qablahu. Shi musulunci ya yi maganin duk barnar da aka yi kafin a shiga. Abin da ya samu ka haka dan kada wasu masu intikadi a janibin sahabban manzan Allah su ce to ga makama sun samu kama Sayyidina Umaru. A'a, ya riga ya musulunta, sabon annabi ne. Je mun yi magana shine na 40 a shiga musulunci. Kuma man azhara Allah bihi dina ne wa azza bihi islam, man idza ra'ahu shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajjihi. To saboda haka wannan wani abu ne yake tunowa na jahiliya. Sai ce kukan da yake yi, akwai wata ƴa tasa, ƴarsa, sai da ta kusan balaga, sai ya ga cewa baya son ta balaga kar ma a ce an auri ƴarsa. Wannan fa jahiliya kenan. Sai ya ce sai ya tafi da ita daji. Tana baba ina za mu je? Yana cewa zumunta za mu je, ziyara za mu je. Sai da ya je daji da shi da ita, ya haƙa rami mai tsawo kamar rijiya haka, kamar yadda ake haƙa ramukan sokawa ɗin nan. Ya ce yana haƙa rami, ita ce take kore masa, take shafe masa gumi, ita ce take karkaɗe masa ƙura a gemunsa. Ya gama haƙa rami kawai danna ta a ciki, da ranta ya cike. Ya ce wannan abin in na tuna shi, shi sa nake kuka. In na tuna wannan abin, duk da aljannar annabi ya bashi da shi da sauran sahabbai, da gafara da hadis da ayoyin alkur'ani wanda wasu dukkan muwafaqatu Umar ne, sai na Umar ne zai riya ayi kaza, sai Allah ya saukar da aya akan wannan. Yace to wallahi in na tuna wannan hankali na tashi yake yi, saboda aiki ne wanda na jahiliya ne. Wannan mun kawo hamaqatul jahiliya ne, irin abubuwan da suka to suka ce to kuma dariyar da kake fa? Sai ce dariyar da nake bari in baku, kuma sai kun yi dariya. Yace al'adarmu dabino ake dakawa da zuma da mai, a yi hannu da kafa da komai exactly mutum. Ya ce idan za mu je aiki sai mu tafi da wannan gunkin, kowa sai ya ɗauki gunkinsa na dabino rantsatse sai ya tafi da shi gurin aiki. Wata rana mun je sharar Ka'aba, sai na tafi da na gunkin, sai abinci na ya ƙare, yunwa ta dame ni, kuma na aje wannan gunkin. Sai na zo nake cewa ya Ubangiji na, yunwa nake ji, azurta ni da abinci. Na gama iya bambaɗancin da zan yi, na tafi, na ji yunwa ta dama, sai na sake dawowa. To can kuma sai fikira ta zo mu, in ji sai na Umaru. Sai ce sai ne tafakkuri na ga a to wannan Allahn fa abinci ne shi kansa, inda zan taɓa shi abinci ne tukuna. Kaga hankali ya zo kenan. Ya ce to sai na zo na ce to Allah, tun da abinci bai zo ba, ka yi min haƙuri in ɓantare hannunka. In ji sai na Umar. Ya ce sai na ɓantare hannun dama na cinye, sai na ji ashe kauɗar abinci ne mai kyau. An san kauɗa ai. Ya ce sai na sake ɓantare hannun hagu. Ya ce kai ban bar gurin nan ba sai da na cinye Allah nan tas.
To kaga wannan hamaka ce a cikin jahiliya. Ya da gida, yanzu ya da gida ba, ya tafi da Allah, ya da gida ba Allah, sai dai ya sake wani. To shine abin da Shehul Islam ya kana ya ce hamaqati. Wa yake maganar Lata da Uzza da Manata? Min ashad hamaqati. Mun dawo cikin tafsirin Shehul Islam fi riyad tafsiri, ya ce yana daga cikin mafi tsananin wautarsu, kana inda hum asnamun, suna da gumaka min hijaratin, na duwatsu, su suka sassaka kayansu. Wasu ce mata Lata, wasu ce Uzza, wasu ce Manata wa Hubal. Amma akwai babban gunkin wanda ake kiransa Hubalu, wanda mun kai magana lokacin da aka yi yaƙin a Uhudu. Kaga shi Abu Sufyan da yake ganin cewa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma yi shahada a wannan guri, har tsalle yake yana cewa Hubalu ya ɗaukaka, Hubalu ya ɗaukaka, saboda shine babban gunkin nasu. To shi wannan Hubalu, shi sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo fito Makka, ya sa aka binne shi a ƙofar harami Babu Salam, dan a dinga take shi da ƙafafuwa, har zuwa yau yana nan a binne a nan gurin Annabi binne shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai zai sake tuna musu abubuwan da suke yi na jahiliya, wanda suke yi na rabo na zalunci. Sai Allah ya ce:
ألكم الذكر وله الأنثى.
Shin su tunda al'adar su ba sa son haifa musu mata, shi fa haƙƙin mata, darajarsu, Annabi ne ya fito da darajar mata. Kafin zuwan Sayyidina Rasulullahi, kamar yadda muka faɗa, binne mata yake da ransu, tunda Allah ya hakaitar da haka: wai zalma udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Yayin da wanda aka binne take tambaya me tai aka binne ta, to amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo fito da haƙƙin su. To su Laraba ba sa son haifa musu mata. Shi sa muke nasiha ga al'ummar musulmi, kada mutum ana bashi 'ya'ya mata ransa ya dinga ɓaci, ba daidai ba ne, wannan al'ada ce ta jahiliya. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: alakum zakaru, yanzu ya dace abin da kuke reyawa ku ku dinga samun 'ya'ya maza, wala hul'unsa, kuma wai ku ce 'ya'ya mata na Allah ne. Wai wa yake ba da 'ya'yan ne, ba Allah ba? To su sun ce duk 'ya'ya maza a ba su, amma 'ya'ya mata a barwa Allah. Sai suka ce ma ai mala'iku da ake faɗa 'ya'yan Allah ne, saboda haka mala'iku 'ya'yan Allah ne. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan abun naku tilka.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Lallai a ce ku ba kwa son 'ya'ya mata, wai a hankalce kenan ba, ku ba kwa so, kuma kun san Allah ne yake bayarwa, amma ku ɗebe 'ya'ya maza, ku ɗebe idan ruwan, ku banni da 'ya'ya mata. Tilka ya ce kai izan in ku haka ne, wannan ismatun ziza, wato rabo ne na zalunci, an kware ni aka yi min haka. Shi hallan ko maza aka ba maza ya lam yalid wa lam yulad. Za ana bin usulubin Qur'ani ne da yanda za a jawo hankalinsu, ai aka yi haka kun yi rabo na zalunci.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Duk abubuwan da kuke yi, kafirai kenan, waɗannan mushrikai, cewa ‘ya'ya maza naku ne, ‘ya'ya mata mala'iku ne, ‘ya'yan Allah. In hiya, waɗannan gumakan da kuke sa suna su Lata da Uzza da Manata da Hubalu ɗin, in hiya, waɗannan gumaka kawai abin ambata, illa asma'u, wasu sunaye ne kawai kuka kira kuka saki, kuka ƙirƙiri kayan ku, ku kuka ƙirƙiri kayan ku. Asma'u, wasu sunaye ne kawai, sammaitu muha, kuka sa waɗannan gumaka suna, antum, ku kanku yanzu kun yi, wa aba'ukum, da kuma kakanninku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan, ba wata hujja da Allah ya ce ku yi haka, ba wata hujja, Allah bai saukar da wata hujja akan haka ba. In yattabi'una, ba wani abu kuke bi ba kawai, illa zanna, sai zato kawai.
Wa ma tahawal anfus, da kuma san zuciya. Dama ita sura tun farko ta ce wa ma yantiqu anil hawa kenan. Wato shi manzo Allah ko burci baya yi son zuciya, amma kafircin waɗannan kafirai son zuciya ne. Allah ya raba mu da son zuciya. Shine abin da ake kalla. Duk bala'o'i suna afkuwa ne akan abubuwa guda biyu: jahilci sai son zuciya. To ya ce waɗannan abubuwa kawai abin da zuciya kawai take so ne. Mimma zayyana lahum shaytanu, jishul islam, daga abin da shaytan ya riya musu, min annaha aliha, cewa wai Lata da Uzza da Manata da Hubalu wai alloli ne. Har ma allolin a cikin Ka'aba wajen guda 360 ne, kowace rana akwai wanda ake bautawa. Wannan ga ranarsa, wannan ga ranarsa, har kwanakin shekara sai zagayo. Shine da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito Makkata yake cewa qul jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Yasa da aka fitar da su aka lalata su. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ba ku da hujja. Hadhihi al-ayatu bi nafsiha. Shawul islam ya ce akwai wata ruwaya da ake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo karanta suratul Najmi, da ya zo fasjudu lillahi wa abudu, duk kowa ya sujada din, aka ce sai wasu ruwayar Kalbi take cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi waɗannan gumaka ne nasu har suke sujada din. To wannan ruwaya ce maudu'iya, wato hadisi ne ba na gaskiya ba, ba hadisi ne na gaskiya ba. To wai a cikin da ya zo ƙarshen wannan suratul Najmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa tilkal garani qulqula wa inna shafa'atuhunna laturtaja. Ai waɗannan gumaka ɗin nan madaukaka da ake sa musu sunan mala'iku, ai ana sa ran ma ceton su. To da aka zo sujada wasu suke sharing da manzon Allah, tunda ya faɗi gumakansu ya yabe su, to kuma tunda an taɓa an ce ai sujada kuma ga Allah, to kuma sai suka yi sujada ga Allah. Kaga lakum dinukum waliya din ɗin nan da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bauta Allah na wani lokaci tare da su, wani lokaci a bauta gunki tare da Annabi. Manzo Allah ya ce a'a. To a nan aka haɗu. To wannan hadisi maudu'in hadisi ne kamar yadda za a samu. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Fathul Bari a cikin Sahihul Bukhari, wanda ya kawo shi daga wato daga Bazzar cikin faɗinsa cewa an rawaici wannan hadisi ne ta hanyar Kalbi. Ya ce to shi Kalbi da aka rawaita daga hannunsa daga Abi Salih, daga cewar wai daga Abdullahi dan Abbas aka rawaita, sai ya ce Kalbi wani mutum ne wanda matruk, wato hadisinsa abin bari ne, abin bari ne, hadisinsa ba ingantacce ba ne. To shine mun koma cikin wannan ainihin matanin tafsirin Shehul Islam ya ce to kaga wannan aya mimma zayyana lahum shaytan min annaha aliha, cewa ra'ayinsu ne kawai na son zuciya. Hadhihi al-ayatu bi nafsiha takfi hujjatan, wannan aya ai ta zama hujja min kadhabi hadisul garani, na cewa hadisin nan da aka ce wai mala'iku ɗin nan da aka mai da su alloli wai za su ceto, shine allazi wada'u ce mutane kaji, to ne za a ɗauka? Kaga ai ka kunyata mutum kenan bayan ka yaba kuma ka zo ka bata. To saboda haka wannan faɗin da Alqur'ani yayi cewar in hiya illa asma'u samaitumuha ya karyatar da hadisin garani, saboda babu tanakudi a cikin Qur'ani. Haza madawun wa zammun fi maqamin wahidin. Shaykhul Islam ya ce kaga a nan ai yayi yabo kuma yayi suka a guri ɗaya. Haza ma yumkinu hadisul garani, wannan ai ba wato hadisin garani ku kazibun, kawai ƙarya ce. Ma ata bihi illa kalbi, Kalbi ne kawai ya zo da shi, huwa matrukun. Dama Shaykhul Islam ya kawo sunan sa nan, abun barwa hadisi ne, hadisin sa abun bari ne bil kazibi fil hadisi, yana kawo wato zancen da ba na gaskiya ba a cikin Alqur'ani. Shine in yattabi'una illa dhann, ba abin da waɗannan mushrikai suke bi sai zato, wa ma tahawal anfus, da kuma abin da son zuciyarsu yake riya musu. Shi son zuciya kuma daman hallakarwa yake yi. Shine walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, hakika gaskiya ta zo musu daga ubangijinsu, tunda nabiyul hadi ne ya zo cikin su. Ala lisanil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shari'a ta zo musu a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ja al burhanu ala lisanis sadiqil masduq, hujja ta zo a bisa harshen mai gaskiya abin gaskatawa. Lam ya baka, yanzu ba abin da ya rage wa kafirai illa al imanu bihi, sai dai ainihin imani da manzan Allah da abin da manzan Allah ya zo da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
أم للإنسان ما تمنى.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce.
Ko kuna tsammanin duk mutum abin da ya buri kawai ya kirkira shi ke tabbata? Ai so ba samu bane. Shi dan adam ko ya yi burin kaza kaza ne ya kambama abin sa, Allah bai tabbatar da shi ba, wannan tunanin nasa da burin nasa fasidi ne, ba zai taɓa samun sa ba. Ba lalle bane dan adam abin da yake buri ya samu. Al insanu ya tamanna ma sha'a, shi dan adam yana burin abin da ya so ne kawai. Fa hal yakunu lahu, shin lalle ne duk abin da mutum ya buri shi ke tabbata? Ba haka bane, kowa ya san wannan. Yanzu kai kanka kana da burirruka da yawa, eh, amma ba lalle bane su tabbata. In so samu ne a ce yanzu kai ka kai wani guri, in kai za a ce naɗa kanka da kanka a rayuwar duniya yadda kake so ka zama haka za ka zama. Eh, ya ka gani? To buri ba lalle bane buri ya tabbata. To shine abin da Allah yake gaya musu, buri ba lalle bane ya tabbata. Shine kulluna lam najid amaniyahu. Shawul Islam ya ce ai kowannen mu anan ai ba lalle burin mutum yake samu ba, amma dai falillahi al-akhiratu.
فلله الآخرة والأولى.
Idan kuna so ku samu kwanciyar hankali a lahira da zama bayin Allah a duniya, to duniya da lahira ta Allah ce, ku bi Allah. Falillahi al-akhiratu wal ula, lahira da duniya duk ta Allah ce. Ad-dunya wal akhiratu bi yadillah, da lahira da duniya suna gurin Allah. La yaqau fihima illa ma yuriduhu, ba wani abin da yake afkuwa a duniya da lahira sai abin da Allah ya nufi, tabaraka wa ta'ala. Allah ya faɗa cikin hadisul qudsi, ya ce ya kai mutum, so da yawa kana son ka yi abu, ni kuma ina so a yi. Kana da naka, ina da nawa. Eh, wato kaka kara kaka kenan. Shine abin da bawo yake cewa da yawa dan adam zai ce shi kaza yake so, kuma wala Allah baya Allah bai kaddara za a yi abun ba. Shi kuma dan adam ya ce dole sai abun yayi, kuma kai ka san na Allah ne gaskiya. Shine abin da wannan hadisi yake nuna. Allah ya faɗa, ji manzan Allah. Allah yana cewa dan adam da yawa ga ka kana son abu, ni kuma ina so a yi. To bari in gaya ma dan adam, idan burinka ya dace da kaddara ta da iko na, sai in baka abin da kake nufi, tunda daman na kaddara haka. Amma idan ka ja in ja da ni, na kaddara ba za ka samu ba, kai ka ce sai ka samu, to zan wahalar da kai, kuma ba abin da zai afku sai abin da nake nufi. Da haka yake yi. Yawa, idan Allah bai kaddara zai bada abu bawa, ko an jefa masa son wannan abu, na Allah shi ne yake tabbata. Ba shi yana da karin magana irin wannan hadisi: kana taka Allah na tasa. Na Allah ne gaskiya. To wannan hadisi ne. Eh, kana taka Allah na tasa, to na Allah ne gaskiya. Shine hadal malikul haq, Allah shine mamallaki na gaskiya. Ad-dunya wal akhiratu, ita duniya da lahira, lillahi tabaraka wa ta'ala. Man aradahuma falyatlubuhuma, da wanda yake neman duniya da lahira ya nemo su, au ihdahuma, ko ɗaya daga ciki, minhu, a gurin Allah, amma ba sa gurin kowa sai a gurin Allah. Eh, to ku sani su mala'iku an yi su ba sa saban Allah dare da rana, amma duk girman mala'iku, saboda aya da za ta mana magana kenan, ita sai gobe za ta yi magana, ita wannan aya sai gobe za mu fassara ta, amma dai ɗarafinta kai ɗan adam ka sani, wala Allah abin da kake nema wani lokaci kana saba man, wani lokaci ka bi ni. Musulmin ma kenan ba muminin ma wani lokaci ya bauta Allah, wani lokaci ya bauta Allah. To su mala'iku abin da Allah ya ce musu, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su ba sa saba Allah su mala'iku, amma duk da girman su, komai girman mala'ika, komai girman mala'ika ba zai abu ba sai da izini na. To saboda haka dan adam sai ya shafa kansa ruwa kenan, dan adam sai ya shafa kansa ruwa. Shine abin da zamu dan takaita zaman namu na yau, saboda muna da takaitattun jawabai na faɗakarwa, saboda zama ne na 29, saboda tsare-tsaren da zawiya take kai. Da farko dai cikin wannan rayuwa da Allah ya raya mu, ya yi mu mutane daga babu, muna gode wa Allah. Farko muna gode wa Allah, ya mu gode wa Allah. Yawa, ita godiya ga Allah ana yin ta ne a bisa ni'matul ijadi, wato ni'ima ta samarwa. Allah ya samar da kai, ba kai ka zaɓa a samar da kai ba, Allah ya samar da kai. To kaga sai mu gode wa Allah. Sannan aka yi ka mutum, sannan aka yi ka al'umman manzan Allah. To muna godiya ga Allah da ya yi mana haka, ya bar mu a cikin al'umman manzan Allah, ya bar mu musulmai. Sannan muna godiya ga Allah da ya haɗa mu da jagorori masoya manzan Allah.
In muka je ƙasa a cikin lamarin jagorori, Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya saka masa da alhairi, da Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa wato faira, da sauran dukkanin shehannanmu nan a Kano. Nan muka zo irin su Shehu Tijjani bin Usman, irin su Shehu Malam Inuwa Namu, irin su Shehu Malam Atiku, da dukkanin sauran shehannanmu, Allah ya saka musu da alhairi. Sannan muna godiya yan uwa ga mutanen zawiya. A hakika babu abin da za mu yi wa 'yan zawiya sai godiya, mazajensu da matayensu. Ba za mu cika baki gaba ɗaya ba, amma muna daga cikin waɗanda a yanzu a wannan jiha tamu ta Kano, muna daga cikin waɗanda muke godiya ga Allah. Kusan abin da 'yan zawiya suke yi, ba kowa ya samu waɗanda suke abokansa ba, don ba zan ce almajirai na ba, ba zan ce muridai na ba, ba kowa ya sami irin wannan arzikin ta gomashin haɗa kan matasa suke yin abin da ya dace su yi ba irinmu. To nan ma fa mun gode wa Allah. Mune muku fatan alhairi, Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya ƙara muku himma, alfarmar sai na Rasulullahi. Yau shekarar nan wajen 27 zuwa da 8, komai za a yi yanzu wallahi tallahi sai dai kawai lokaci ni kunya ce ma take kama ni. Saboda haka Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya kara muku arzikinku. Da kuma hadiman zawiya yanzu da duniya ta faɗaɗa ciki da waje na ƙasashen duniya da suke nashara irin waɗannan ayyuka, Allah ya saka kowa da alhairi. Domin nashara al'amuran nan ai da kuɗi ake yi. Saboda haka Allah ya saka kowa da alhairi, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku. Wa ala ra'asihim, ɗazu a cikin karatunmu na safe na kawo wasu mutane na ƙasar Cote d'Ivoire, na ambaci sunansu ne. Akwai ƙasashe da yawa wanda kowa in karatun ya je masa har shi mun faɗa, yawa har shi mun faɗa, har shi mun faɗa, musamman mutanen Algeria da waɗanda suke mana editing, mutanenmu na Saudiya, Allah ya saka musu da alhairi. Sannan akwai waɗanda suka ɗau nauyin nashara karatunmu na diwani, dan wato family ko in ce usra, wato gida kenan na Alhaji Nasiri mai tasa 'yan mota. To Allah ya saka musu da alhairi. Su ko dama mutanen zawiya gidauniya ce ta ɗauki na sharona al'amari a gidan rediyo, mun yi musu addu'a Allah ya ƙara danƙon arziki da kwanciyar hankali a farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kira na gaba kullum a cikin faɗakarwa, lallai lokaci yayi da ƴan uwanmu za su daɗa tashi su dage wajen isar da saƙon manzon Allah. Yanzu lokaci yayi, lokaci ne na kana zaune a ɗaki za ka yi isgar da saƙon manzon Allah duk duniya, in dai sharaɗi ya cika, ba wanda aka tare a yanzu. Wannan shine a taƙaice. Allah ya saka kowa da alhairi, kuma waɗanda suka yi hidima a cikin rayuwarmu, magabatanmu, Allah ya jaddada musu rahama. Ba za mu rufe wannan karatu ba a yau, tunda gobe ma za mu zauna insha Allah, amma akwai hikima da ta sa muka shigar da wannan saƙon godiya. Muna godiya musamman ga shi wanda yake amini na mahaifinmu, wanda ya dalilin ma zuwa mu wannan unguwa, Alhaji Aya mai mai, Allah ya jaddada masa rahama, da dukkanin makota waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah ya saka kowa da alhairi, da ma wanda ba su ba da gudunmawa ba, Allah ya saka kowa da alhairi. Wannan unguwa ta mu Tudun Wada, Allah ya saka da alhairi, ya ƙara kawo farin ciki da kwanciyar hankali da wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Nasarawa da jihar Kano da Najeriya da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allah ya saka kowa da alhairi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da fatan abubuwan da muke karantawa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Za mu takaita a nan kamar yadda al'adar zawiya take, in mun gama muna faɗan lambobin wayoyi. Cikin abin da muka samu kuskure a tada mu, muna karɓar gyara in an gyara mana, ko kuma a shawarce mu cikin abin da zai zama wato ci gaba. Dan gyara kayan ka ba zai zama sauke maraba ba. Yana daga cikin abin da in tambayar mu aka yi, wata hanyoyi aka sami irin waɗannan nasarori, hanyoyi matasan da Allah haɗa mu da su, muna ƙaunar su tsakani da Allah, kuma suna ƙaunar mu tsakani da Allah. Duk abin da ya same su na farin ciki, muna taya su farin ciki. Abin da ya same su na damuwa, muna kun su damuwa. To wannan abubuwa da kuma duk wanda ya zo da wata baiwa, muna ba shi dama ya yi al'amarin da Allah ya ba shi na baiwa. Ba za mu tare kowa ba, domin ɗan adam in ka tare shi, in Allah ya so ɗaga shi sai ya ɗaukaka, ko kana so ko ba ka so sai ya ɗaukaka. To saka idan ka taimaka masa, to kaga ba zai kaddara ka daga cikin wanda kai masa tadiya ba. To yana daga cikin babban abin da in tambayan mu za a yi, nasarorin nan da ake samu a yanzu da al'umman mu suke sha'awar abin da zawiya take, Ina wani abu da za ka yi kamce, wallahi muna zaune ne da al'umma tsakani da Allah. Allah ya saka kowa da alheri. A taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Insha Allah gobe za mu zama na cikon 30 alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين